أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. A cikin wannan darasi da muke gabatarwa dangane da wannan littafi na Ayatullahi Uzma Nasir Makarim Shirazi, littafi wanda ya rubuta shi da yaren Farisi mai suna Itiqade Mo, wato aƙidar mu, abinda muka ƙudurce, wato mu 'yan Shi'a abinda muka ƙudurce. Har yanzu muna cikin bayani ne akan al'amura da suke tabbatar mana yanda 'yan Shi'a suka yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Imanin da 'yan Shi'a suke da shi da Allah subhanahu wa ta'ala ta ɓangarori daban-daban. Mun yi magana akan ayyuka wanda za a ji waɗansu suna aiwatarwa. Waɗannan ayyuka in aka nasabta su ga waɗannan ko annabawa ne ko wasu ne daga cikin a'immatu ahlul alaihi salam ko kuma wasu ne daga cikin waliyan Allah subhanahu ta'ala. To mun yi bayani akan cewa bisa aƙidar mu ta Shi'a ba muna nufin waɗannan annabawan ko kuma waɗannan imaman ko waɗannan waliyan kai ko kuma ma mala'iku, ba muna nufin su suna da wani ‘yanci a cikin aiwatar da wani aiki ba. Hatta ceto da muke magana, mun gani cewa ceto akwai shi, annabawa za su yi ceto, a immatu albait za su yi ceto, mala'iku ma za su yi ceto, muminai ma za su yi ceto. To amma duk komai bi iznillahi subhanahu wa ta'ala. Wannan shine aqidar mu baki da. To a cikin ci gaba da darasin, malamin yake cewa kunhe za ta fauke u barhame mahfiz, wato dangane da zati mai tsarki na Allah subhanahu wa ta'ala, malamin yake cewa zatin Ubangiji subhanahu wa ta'ala mai tsarki a ɓoye yake ga dukkan ababen halitta. Kowa, duk wani abin halitta ba zai iya tantance maka zatin Ubangiji ya ce ga inda zatin Allah yake ba. Wannan ita ce aƙidar mu ta shi a baki ɗaya. Malam yake cewa mu mu'taqidin, mu mun kudirce, muna da aƙidan cewa bo in ke asare wujude khudawand hame alami hasiro bar pur karde, duk da cewa asar wani gurbi, alamomi na samuwar Allah subhanahu wa ta'ala ya cika ko'ina a duniya. Dukkan inda ka shiga za ka ga alamomin Allah subhanahu wa ta'ala. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim. Haka Allah subhanahu wa ta'ala yake nuna, lalle za mu nuna musu alamominmu a cikin sasannin duk inda ka shiga a cikin al'amura na halitta, sama ne da ƙasa ne, ƙarƙashin kogi ne, duk inda ka shiga, daji ne, cikin gari ne, ko ina akwai alamomin Allah subhanahu ta'ala. Hatta ya tabayyana lahum annahu al-haq, har sai ya tabbata gare su cewa shi Allah subhanahu wa ta'ala gaskiya ne shi. To wannan shine abin da yake cewa duk da cewa asarin Ubangiji, alamominsa ya cika ko ina, haƙiƙata za ta khuda bar hiç kes roshan nist, haƙiƙan zatin Ubangiji subhanahu wa ta'ala Babu wani wanda zai ce da kai ga yadda take kamar yadda take, babu. Duk ababen halitta babu wanda zai iya cewa da kai ga yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake. Wannan ita ce aqidar mu. Wa هیچ کس نمی‌تواند به کنه ذاتش پی برد. Babu wani wanda zai iya kasancewa haƙiƙan zatin Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce tabbas ya taɓa riskan wannan haƙiƙa na zatin Allah subhanahu wa ta'ala, ya taɓa fahimtarta, ya taɓa ganinta yadda take haƙiƙan zatin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan zati na Allah subhanahu wa ta'ala, babu wani wanda zai ce da kai ga zatin Allah yadda yake. Zatin Ubangiji subhanahu wa ta'ala a ɓoye yake, shi kaɗai ya san yaya zatinsa yake. Wannan ita ce aƙidar mu ƴan Shi'a. Babu wani wanda zai ce kai ga yanda Allah yake, ga yanda shakalinsa yake, ga yanda siffarsa take, babu. Wannan ita ce aƙidar mu. چرا که ذات او از هر نظر بی‌نهایت است. Domin zatin Ubangiji ta kowane ɓangare ka duba ba shi da ƙarshe. Zatin Allah subhanahu ta'ala ba shi da haddi, ba shi da ƙarshe, ta kowane ɓangare ka duba babu wannan. Wa ما از هر نظر محدود و متناهی هستیم. Mu ɗin nan da kuke gani, ta kowane ɓangare ka duba, mu iyakanku ne, muna da iyaka. Mu muna da ƙarshe, muna da iyaka. Shi ko Allah ba shi da ƙarshe, ba shi da iyaka, subhanahu wa ta'ala. Wa به همین دلیل احاطهٔ ما به او غیر ممکن است. Saboda wannan ne ba yanda za mu yi mu iya fahimtan komai dangane da Allah subhanahu wa ta'ala, a ce mun fahimci duk yanda yake, siffofinsa da yanayin yanda yake subhanahu wa ta'ala. Gairu mumkina, ba zai taɓa yiwuwa mu riski Allah subhanahu wa ta'ala. Mu muna da haddi, mu muna da iyaka, shi kuma ba shi da iyaka. Yaya za a yi wanda yake mai iyaka, kana da wani haddi da hudud, kai ka riski wanda ba shi da iyaka? Ai ba zai yiwu ba. Sai dai a ce abin zai kasance bil'aks ne. Ala innahu bi kulli shay'in muhit. Ku saurara, Allah ta'ala yake wannan bayani. Shi Ubangiji, wannan ya fazo a cikin Suratul Fussilat aya ta 54, yake cewa innahu, shi Allah subhanahu ta'ala, bi kulli shay'in muhit, shine wanda ya kewaye saninsa, ya kewaye komai, dukkan wani abu da ka sani a cikin halitta, Allah subhanahu wa ta'ala ya san wannan abu, iliminsa kewaye yake da wannan abu, dukkan wani abu da ka sani. Wallahu min wara'ihim muhit, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa cikin Suratul Buruj aya ta ainihin 20, yake cewa Ubangiji kuma min wara'ihim muhit, shine yake kewaye da sani dangane da dukkaninsu baki ɗayansu. Duk wani abun halitta, Ubangiji saninsa ya kewaye da komai. Wannan shine hakikanin Allah subhanahu ta'ala. Amma mu ababen halitta, bayan da za a yi ilimin mu, sanin mu dangane da shi ya zama ya kewaye shi, ba mu san shi ba sani na hakika. Shi yasa yake cewa در حدیث معروف نبوی, akwai hadisi sananne daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, می‌خونیم که آن حضرت نیز می‌فرمود, muna karanta cewa shi kansa manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin wannan hadisi yana cewa ma abadnaka haqqa ibadatik wa ma arafnaka haqqa ma'rifatik. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam abin da yake cewa kenan, yana khitabi, yana magana da Allah subhanahu wa ta'ala, yake cewa ma arafnaka haqqa, ma abadnaka haqqa ibadatik, ba mu bauta maka ba kamar yadda ka cancanci a bauta maka ya Allah. Wa ma arafnaka haqqa ma'rifatik, ba kuma mu san ka ba cikakken sani wanda ya dace da kai ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ba mu san ka gaba ɗayan sani yadda Cikin sani ciki da waje ba mu yi wannan sanin dangane da kai ba. To in manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi wannan magana, to ya kuma ga mu sauran mutane? Ga manzon Allah yana faɗa wannan magana, wannan magana ta zo, wannan hadisin ya zo a cikin Bihar Anwar, mujalladi na 68, shafi na 23, inda manzo yake wannan magana. Manzon tsira fa, ƙaba ƙausai ne au adna, wanda ya je mi'raj, amma duk da haka yake cewa ban bauta maka ba ya Allah kamar yadda ka cancanci a bauta maka. Kuma yake cewa wannan shine mahallin shayi, ba mu san ka ba, ma arafnaka haqqa ma'rifati, ba mu san ka ba cikakken sani wanda yake tabbas haka kake. To idan manzo bai san Allah sani na haƙiƙan yadda Allah yake ba, bai ga zatin Allah ciki da waje ya san ga inda Allah yake ba, to yaya kuma sauran bayi, yaya sauran mutane kuma? To wannan manzo sallallahu alaihi wasallama ga abin da yake faɗa dangane da ainihin sanin Ubangiji subhanahu wa ta'ala, dangane da Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine haƙiƙa. To idan wannan abu ya faru, wani malami yake cewa wal ishtibah nashawad, amma fa kada a yi kuskure a nan cewa me این سخن به اون معنی نیست که چون از علم تفصیلی نسبت به ذات پاکش محرومیم از علم و معرفت اجمالی نیست دست برداریم. Wannan ba yana nufin cewa tun da mu, kada a yi kuskure cewa tun da mu ba mu iya samu, wannan ba ma'anan haka manzo yake nufi ba, cewa ba mu iya sanin Allah cikakken sani, irin sani na ciki da waje, ba mu yi wa Allah irin wannan sanin ba. To kada mutum ya yi kuskure, ba yana nufin cewa don baka san zatin Allah ciki da waje yadda zatin Ubangiji take ba, ba yana nufin cewa a dunkule ba za ka iya sanin sa ba subhanahu wata'ala. A dunkule za mu iya sanin Ubangiji. Saboda haka wancan abin da manzo ya faɗa, ba mu san Ubangiji hakikanin sani ba, ba yana nufin a dunkule ba za mu iya sanin Allah. A dunkule za mu iya sanin waye Ubangiji ta hanyar alamominsa, amma a hakika ga yanda zatinsa yake, ga yanda wannan zati mai tsarki yake na Allah subhanahu ta'ala, babu wanda ya sani. Wannan shine abin da yake so nuna mana. Wannan ba yana nufin haka ba ne. از علم و معرفت اجمالی نیز دست برداریم, ba yana nufin kada mu nemi sanin Allah subhanahu wa ta'ala a dunkule ba. وتنها در باب معرفت الله به ذکر الفاظ که هیچ مفهومی برای ما ندارد قناعت کنیم. Ba yana nufin shikenan sai mai ta faɗan lafuzza da bakinmu muna ambatan Allah, amma ta hanyar da mu ma fahimci me muke cewa ba. Ba haka ne ma'anar ba, ba haka ne abin da yake nufi ba. این همون تعطیل معرفت الله هست که ما اون رو قبول نداریم و به اون معتقد نیستیم. Wannan in aka ce haka al'amarin yake, to wannan shine ta'til na wajen sanin Allah. Wato har abada kenan yana nufin ba za mu san Allah subhanahu ta'ala ba, wanda mu ɗan Shi'a ba mu yarda da wannan maganar ba. Sannan ba aqidar mu bace cewa ba za mu iya sanin Allah ba, za mu iya sanin Ubangiji, amma wani irin sani? Za mu iya sanin zatin Ubangiji sani a dunkule ta hanyar alamominsa, ba wai sani wanda yake mu san shi yanda yake ciki da waje ba. Wannan babu wanda zai iya sani. Wannan shine hakikanin al'amarin da mu muke cewa. چرا که قرآن و سایر کتب آسمانی همه برای معرفت الله و شناخت خداوند نازل شده است. Domin shi kansa Alkur'ani da sauran littattafan da suka zo daga Allah subhanahu wata'ala, Injila, Attaura, Zabura, da dukkan wani abu da ya zo daga Allah daga littafi, duk برای معرفت الله و شناخت خداوند نازل شده است. Domin sanin Ubangiji da sanin hakikanin abubuwan da Allah ya saukar aka saukar da waɗannan littattafai. Saboda haka ba yana nufin ba za mu iya sanin Allah subhanahu wata'ala a dunkule ba, za mu iya sanin sa a dunkule, amma sanin sa tafsilan ba zai yiwu mu san Allah tafsilan ba, ciki da waje ka ce ka san Allah, wannan ba zai yiwu ba. Wannan Akwai misali da za mu iya fitowa da shi, malamin yake cewa misal haya ziyadi bara'in mawzumi tawan ira'idad. Za mu iya kawo misalce-misalce da yawa akan wannan al'amari. Masalan, mu haƙiƙatar ruh ro namidonim chist. Mu gaba ɗayan mu ba mu taɓa sanin haƙiƙanin rai ma ya yake ba. Rai, ba wanda yake da shakku yana da rai, amma yaya haƙiƙanin rai yake a cikin jikin mutum? Ba mu san haƙiƙanin rai yadda yake ba. Wali bi shak mo nisbat be un ma'rifat ijmali darim. Dangane da rai, ruh, muna da wani sani a dunkule akan wannan al'amari da ake kiransa rai, amma waye ya taɓa sanin ciki da wajen ainihin rai? Babu, amma mun san shi a dunkule. To shi dan wannan misalin yake cewa midonim ruh wujud darad wa asar an ro mushahide mi kunim. Mu mun san cewa akwai rai, kuma muna ganin wasu alamomi wanda yake nuna mana lallai akwai rai. Babu wanda yake da musu akan wannan. To amma waye ya san hakikaninsa? Babu wanda ya san hakikaninsa. Saboda haka muna sanin rai ne ta hanyar alamomin cewa akwai rai a jikin wannan, akwai rai a jikin wancan. Hakikanin alamomin akwai rai mun san na wannan. To amma shi kansa rai din ciki da wajensa babu wanda zai ci da kai ya san shi. Dar hadisi jalibi az Imam Muhammad bin Ali al-Baqir می‌خونیم که فرمود، a cikin wani hadisi, kyakkyawan hadisi ya zo daga Imam Muhammad bin Ali al-Baqir, yake cewa می‌خونیم, me muke cewa? Yake cewa kullama mayyaztumuhu bi awhamikum fi adaqqi ma'ani makhluqun masnu'un mithlukum mardudun ilaykum. Wannan magana ce da Imam Baqir alaihi salam yake cewa duk lokacin da kuka mayyaze shi, kuka tantance Allah, kuka ce ga yanda yake, bi auhamikum, ta hanyar yanda kuke sawwarawa a cikin kwakwalwanku. Wahami, mutum ya samu wani wahami ya sawwara a cikin kwakwalwarsa cewa ga yanda Allah yake. Duk lokacin da kuka mayyaza abu kuka ce ga inda Allah yake, haka yake kaza, kwakwalwanka ce ta wani tunani ta ce ai ga inda Allah yake, shine kaza, shine yayi kaza, shine mai kala kaza, mai siffa kaza, mai duk wanda lokacin da kai haka fi adaqqi ma'anihi, in ka ɗauko ma'anarsa ta haƙiƙa, zurfin ma'anar abin da ka zo ka kawo a cikin kwakwalwanka, to wannan abin da ƙarshe ne zai zama, za ka cewa makhluqun masnu'un mithlukum. Wannan abin da kuka sanya a cikin kwakwalwanku ta bi auham, ta hanyar wahami, za ga wani abu ne wanda yake shi ma abin halitta ne, samamme ne, kai ka samar da shi a kwakwalwarka. Wannan da kace haka Allah yake, kai ne ka samar da wannan abun a kwakwalwarka, amma ba haka Allah din yake ba. Saboda haka yake cewa wani abu ne wanda yake makhluqun, abin halitta ne wannan abin da ka samar cikin wahaminka. Masnu'un, wani abu ne da ka samar, mislukum, shi ma kamar kutan kutunku, kamar yadda kake kai ma samu mai, shi ma abin da ka samu a kwakwalwar naka shi ma haka yake. Saboda haka mardudun ilaikum, sai a dawo muku da abun, domin ba haka Allah subhanahu wa ta'ala yake ba. Da hadisi digari ya zo a cikin wani hadisin daban, از امیر مؤمنان علی علیه السلام راه دقیق و باریک معرفت الله با تعبیر زیبا و روشنی بیان شده است. Imam Ali alaihi salam, amirul mu'minin, a cikin wani bayanansa ya zo wani ma'anan sanin Ubangiji subhanahu ta'ala ya bayani, bayani wanda yake kyakkyawan bayani, yake bayanin cewa ina so ya nuna mana yaya Ubangiji yake subhanahu wa ta'ala. Sai yake cewa lam yutli Allah subhanahu al-uqula ala tahdidi sifatihi. Ubangiji subhanahu wa ta'ala bai sanya wa wata hankali daga cikin hankula, dukkan wani hankali daga cikin wani hankula, bai sanya wani abu na sanin siffofinsa da haddada yadda siffofinsa suke ba. Allah bai ma sanya wannan a cikin ƙwaƙwalwar kowa ba, ka haddada ga inda siffan Allah subhanahu wataala Suke, Allah bai taɓa sanya wannan a kwakwalwar wani har ya haddada masa ga inda siffansa take ba. Walam ya hajjubha amwaja ma'arifatihi, amma waɗannan kwakwalan namu Ubangiji subhanahu ta'ala bai sanya shamaki a wajen ƙwaƙwalwa saboda kada ta san shi ba. A'a, Allah bai rufe kwakwale kada su san shi ba, ya ba su za su iya sanin sa ta hanyar alamominsa, amma bai kuma sanya wani hanya ta inda za ka san siffansa yadda yake shi kansa ba. To wanda shine reality na Ubangiji. Za ka iya sanin Allah subhanahu wataala kamar yadda Imam Ali alaihi salam ya bayani ta hanyar wasu alamominsa. Wannan Ubangiji za ka iya saninsa ta bisa wannan, amma ka ce siffansa kamar yadda yake, Allah bai sanya sabil, bai sanya hanya ta yadda za ka san shi kamar yadda yake ba subhanahu wa ta'ala. To saboda haka kenan sanin Ubangiji ta hanyar alamominsa ne, amma saninsa bisa haƙiƙan zatinsa yadda yake babu wanda yi wannan. To a nan yake cewa mu a cikin al'amuranmu na aƙidanmu ta Shi'a na ta'til wana tashbih, na ta'til na tashbih, babu ta'tilin ƙwaƙwalwa na cewa ba za mu iya sanin Allah ba, amma kuma mu ba ma shabbaha shi da ababen halitta. Mu haka aqidar mu ta Shi'a take. Ubangiji subhanahu wata'ala a bisa aqidar mu ta Shi'a babu yanda za ka ce ai ba za a iya sanin sa. A'a, za a iya sanin Ubangiji subhanahu wata'ala, za mu san Allah subhanahu wata'ala, amma wane irin sani? Saboda haka sani wanda ya cancanta a san shi ta wannan sani ne wanda yake ijmali, ba sani wanda yake tafsili ba. Saboda shi sani ijmali a dunkule kenan, za ka san Allah ta hanyar siffofin abin da ya kawo na alamominsa, ga sunan ku alamominsa hatta a jikunanmu a ko'ina a sasanni, ga shi nan za mu san alamomin Allah subhanahu ta'ala. Walakin la tashbih, ba za mu shabbaha Allah ta'ala da wani abu wanda ya halitta ba. Mu wata gida malamai ke cewa mu muna da itikadin cewa همون گونه که تعطیل شناخت خدا، تعطیل شناخت خداوند و معرفت صفات او نادرست است. Kamar yanda cewa ba za a iya sanin Ubangiji ba, ba za a iya sanin siffofin Ubangiji ba, ba gaskiya ba ne, wannan ba daidai ba ne mutum ya ce ba zai iya sanin Allah ba, ba gaskiya ba ne, ba daidai ba ne mutum ya ce ba zai iya sanin siffofin Allah ba. Mu mun san cewa za a iya sanin Allah, za a iya sanin siffofin Allah a dunkule. To kamar yadda wannan yake, افتادن در وادی تشبیه نیست، غلط و شرک آلوده است. Saboda haka mutum ya shiga cikin shabbaha Ubangiji, masala Ubangiji, ba shi wasu siffofi irin na ababen halitta, shi kuma wannan shiga ne cikin wani abu wanda yake na kuskure, mafi girman kuskure. Wani abu ne shiga cikin wani wadi ne na shirka da Allah ta'ala, ka ce za ka ba shi wasu siffofi cikin irin siffofi na ɗan adam. Mu bai yarda da wannan ba. 'Yan Shi'a duk inda suke ba su yarda a bawa Allah siffofi irin siffofin adam ba. Bai yi kamar laisa kamithlihi shay. Allah ta'ala da kansa yake cewa babu wani abu da zai zaka iya cewa yayi kwatankwacin Allah subhanahu ta'ala. Laisa kamithlihi shay. Wannan ita ce aqidar mu gaba ɗaya. Za ka iya sanin Allah a dunkule, amma ka bashi siffofi irin siffofi na jama'a, irin siffofi na ababen halitta, wannan babu shi a cikin al'amuran mu baki ɗaya.